Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ina kwana? Awo, a shi ne haka kake tsokala da?
Na lafiya lau 'yar malam. Menene da na tsokane ki? Ai kwaikwayon ki nake.
A'a, ba kai ne za ka kwaikwayo ni ba, ai kai ne abun kwaikwayo. To na ji, yanzu dai shi kenan. Yanzu yaushe za ka dawo?
To yanzu haka dai ina kan hanya, ina mota.
To Allah ya tsare. Yanzu ka san ba daɗi, ba ma shi da kyau a ce ana driving ana waya, ganganci ne. Yanzu ka gaya magana ta ƙarshe, yanzu sai mai sallama.
To ina ganin ba laifi. Yanzu haka ma ina kan gada kuma ina sa rai kenan da minti 40 ma ina gida.
Insha Allah. Hello? Hello? Aliyu? Hello? Dan malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wace magana kuka yi da shi ta ƙarshe wadda daga kanta ko daga ita baki sake jin amo ko ɗuriyarsa ba?
Aliya, ki magana mana. Wai mata kamar ma ina ya ce miki yake sanda kuka yi magana da shi, saboda a santa inda za a bullo al'amarin ko?
Aliya, ya kamata ki buɗe baki ki magana. Wannan shirin naki ba zai haifa mana da ɗa mai ido ba. Kin ga dai su wannan iyayensa ne kamar yadda muke mu ma iyayensa. Raɗaɗi da ɗacin da suke ji a cikin zukatansu ya fi naki. Don haka ki bayanin inda yake aje.
Ko shakka babu tana cikin ruɗani.
Zuciyarta tana cikin damuwa da ɗimauta. Kasancewarta matarsa mafi kusaci da shi, kuma ita ce mace ko mutum na ƙarshe da ya magana da ita, ta magana da shi kafin a je ɗaukewar amo ko motsinsa. Da haka dole za ta damu da yawan gaske, da haka ku bi ta hankali. Fatanmu dai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala Allah ya bayyana shi, kuma idan yana halin rayuwa duk a inda yake, Allah Ubangiji ya sa shi hannu cikin aminci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa ya wanzu cikin aminci. Idan kuma Allah ya karɓi bawansa, to Allah ya sa ya cika da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wani abu da za mu ce da ya wuce wannan. Dukkan mu a gurin Allah bayi ne, kuma babu wanda zai ce sai an jima ko sai baɗi ko sai shekara kaza ko nan da minti kaza sanda ya ga dama zai karɓi abinsa. Ku bi ta hankali.
Ya isa, ya isa, zauna, zauna, zauna.
Ki addu'a, ki addu'a, ki addu'a.
Ya isa.
Ki addu'a. Ya haƙuri Ado.
Ba ka ɓata min lokaci wannan.
Wai Sadiq, wata makaranta za ka?
A? Makaranta mana, makarantar Aliyu Dan Malam. Baka san yana koyar da mu karatu, muna zuwa muna ɗaukar karatu a wurinsa? Yana koyar da matasa karatu sosai wallahi.
Aliyu Dan Malam?
Eh mana.
Baka da labarin Aliyu Dan Malam din ya bata?
A? Ya bata? A. Mu dai mun san zai tafiya ne. Zai yi tafiya sati ɗaya zai yi, kuma shi yasa ma wannan satin ma ba a yi karatu ba. Kuma ina tabbacin yanzu ya dawo. Kamar ya bata.
Ya kuwa Aliyu Dan Malam.
To amma ni ban samu labari ko a gidan rediyon ban ji ba.
Lafiya kalau.
Barka ne.
Na gajiya. Yawwa ba sabu. Wurinka na zo. To. Turo na aka yi. Yanzu malam Sambo. Kai baka jin magana. A gari fa kowanne ya sani ka sauƙi bako babu dalili. Fada bata sani ba. To mai gari ya ce yanzu in same ka kafa ka kafa ta an je in kai ka je ka asa tambayoyi.
Lokacin da na kawo shi lokacin fada ta tashi. Ni na ki zuwa in kasa kai magana na fada?
To in fada ta tashi kai dai baka barin halinka. Nan ka sauƙi mai kalangu aka bincika aka samu shi kisan kai yayi. Malam Sambo wallahi ka kiyaye kanka to muje ka san dai ni a fada ba na sawa ba na hanawa. Saboda haka ni da magana na ƙwaya biyu ce rak za ni ko ba zan je ba sai je faɗa.
Ni na isa a ce fada ta kawo kira na a ce tana kira na ki.
To shi kenan.
Zan je.
Amma baba
dakata Salmanu. Ka ɗauki ka zaman ka gida ka kula min da shi. Je a kula da shi. Ka zauna wajensa.
Ba shi kwashen ka dai.
Da lafiya.
Nan ba da ba ka ɗauko ka saki mai kalangu. A shi kisan kai a garin su. Wallahi baka ba halinka ba. Ba mu je.
Yawwa cigiya na kawo.
Ok, cigiya na mai kaya?
A'a. Malaminmu ne wallahi ya ɓata.
To kwana nawa da ɓatarsa?
Eh, yanzu nan aka zo aka gaya min aka ce an neme sa ba a gansa ba, shine nace bari in maza in zo in kawo cigiya.
To fa. To yanzu sunan me sunansa kuma a wace unguwa yake kuma kalan kayan da suke jikinsa?
Ok, to sunansa Ali Dan Malam, ana ce masa Ali Rabiu Ali.
Ali Rabiu Ali?
Eh, Ali Rabi'u Ali.
Wait, wait, Ali Rabi'u fa, Ali Rabi'u daɗi namu.
Shi, ka san shi yallaɓai.
To fa, ni ko na san daɗi.
Don Allah a taimaka mana.
Yanzu mu je mu samu iyalinsa. Mu ji takamaimai ko ma menene an yaso sai in dawo ni da kaina zan rubuta in bayar. Yanzu dai bara in je in ɗauko mukullaye da rigata an yaso ka jira ni a waje sai mu je.
Shikenan, bari in je wajen in jira ka.
Ina zuwa.
Dole ne Amina ki kasance a cikin damuwa. Amma abin da nake so da ke, ki amfani da wannan damar wajen yawaita addu'a ki a gare shi. Kuma duk da haka malam bai zauna ba. Yana ta bibiyar mutanen da ya waya da su kafin faruwar al'amarin. Yana kuma ta bibiyar kamfanonin wayoyin da yake amfani da layukansu. Sai dai kuma wani tunani da ake yi game da mutanen da suka yawaita garkuwa da mutane.
Garkuwa kuma Hajiya?
A'a, kar ki damu. Ki haƙuri, ba haka ba ne, ki kwantar da hankalinki. Ba wai an tabbatar da hakan ba ne. Mutane ne da suka ba da shawarar hakan za ta iya kasancewa. Domin kin san abin ya zama ruwan dare. To shine nake son idan akwai wani ɓoyayyen layinsa da kika san yana amfani da shi wanda ba kowa isan shi ba, ki bani, za mu je shi ma a bi shi a gani ko za a samu dacewa ta wannan hanyar.
A'a Hajiya, ba shi da wani layi wanda yake ban san da shi ba. Wannan layukan da kuka san yana amfani da su dai kawai su yake amfani da su. Har ta maƙotan mu duka sun haddace lambar kai, don haka ba shi da wani layi ɓoyayye wanda ban san da shi ba.
Sarki, Allahu akbar. Yaro ya samu shaida. To, Allah ya miki albarka. Ki kuma Allah ya bayyana mana shi. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina yawan koke-koke ne, kin ji ko?
Hajiya, ba ni da mai kwantar min da hankali da ya fi shi. Har kullum ko da ina cikin ɓacin rai, shi ne yake min kalamu na wasu abubuwa wanda suke kwantar min da hankali. Yau gashi na kasance babu shi, idan ma na ce ba zan sa damuwa ba.
To ai yayi haƙurin. A'a, ki haƙuri. Haƙurin da shi zaki, duk wanda aka ce ya haƙuri, lalle ya shiga wani hali. Saboda haka gaba ɗaya da mu da ke sai dai mu miƙa al'amuranmu ga Allah. Shi ne mai kowa mai komai, kuma shi ya san halin da yaron nan yake ciki. Kin ji? Allah ya bayyana shi. Ki ci gaba da haƙuri kuma ki ci gaba da addu'an nan. Shi ne kawai mafita. Shi kenan, ni zan koma. Allah ya bayyana shi.
To, Malam Sambo, wato wani abu ne ya bani mamaki, ya ba mutane da yawa kuma mamaki. Kai dai Malam Sambo kana cikin dattawan garin nan waɗanda suke da ƙima da martaba a idanun mutane, ba fada kawai ba. Saboda me? Saboda irin halayenka da aka sani. To amma sai wani abu ya bani mamaki, aka zo aka gaya min labarin da na je na bincika na tabbatar cewar haka kurin ka sauƙi wani mutum baƙo kuma a cikin gidanka tare da iyalanka. Mutumin nan baka san daga inda yake ba, mai laifi ne, mutumin kirki ne, in laifin ya yi daga ina ya yi kuma ta wace hanya zai iya shafawa mutanen garin nan, saboda akwai mutumin da zai iya zuwa yanzu ya gurɓata mana tarbiyyar mutanen garin nan. Mu nan kowa ya san kowa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To wannan abu ya ɗaure min kai, shi yasa na ce a kirawo min kai yau in ji yadda aka yi ka saɓawa wannan al'ada ta garin nan wadda ka sani kai sai dai ka gaya wa wani.
Duk mutumin da ya zo garin yana bako sai an kawo shi, an gabatar da shi a fada, an tantance shi, an san daga ina yake, an gamsu da mutunci da tarbiyyarsa tukuna.
Gaskiya ne.
Amma haka kurin ka ɗauko mutum ka je ka kai shi gidanka kuma kai baka gudun ma abin da zai fara shafar ka kafin ya shafi jama'ar gari.
Kuma Allah ya taimake ka. Garin nan ga baki ɗaya karankata kaf babu wani sanya da in ban da wannan mutumin da iyalin gidansa.
Kuma?
Miki mai gari.
Amin.
Farko dai ina tuba da karya ƙa'idar garin nan. Amma haƙiƙanin gaskiya wannan al'amari ceton rai ne.
To, ban tare hanzarinka ba, amma ceton rai kamar yaya? Domin kana iya ceto ran wani ya zo ya kuma kashe wasu.
Allah taimaki mai gari. Ban ceci ransa don gadara ba. Na yi ne don saboda halin da na tsinci wannan bawan Allah. Na fito daga rafina na albasa, ni da yarona, ni zo na sami bawan Allah nan a bakin rafi ruwa ya turo shi a cikin halin ƙaƙanikayi. Na ɗauko ma'amalankinsa, aka ɗauko amalanki aka kawo shi, aka ɗora, na kawo shi gidana ake masa magani. So nike ya farfaɗo ya san a halin da yake ciki, in kawo maganar nan a gabanka kuma in je a gan shi ko a kawo shi nan ya zo ya sami ganka. Amma duk da haka ban yi don neman wani izini ba, ina tuba. Allah taimaki mai gari. Kuma yaron nan, bawan Allah nan, ni kaina na gan shi na ga alamar nagartacce ne. Nagartaccen mutum ne na gani, shi yasa har ma na ɗauko shi na kashi gidana.
To ta yaya za a yi a gane nagartar mutum da ido?
To shine fa, kuma ido abin da ya fahimta kawai yake iya fahimta, amma kuma abin da yake zuciyar ɗan adam Allah ne kawai ya san shi, sai shi mai zuciyar.
Kenan. To, kenan.
To yanzu dai ai haƙuri, ina neman afuwa. In Allah ya so ya yarda, in ya samu sauƙi za a kawo shi.
Kenan.
Ga kuma maji daɗi, in ma yana so sai mu je da shi yanzu.
To, na karɓi uzurinka da sharaɗi, lallai a kawo shi nan mu zo a haɗu da jama'a a tantance shi, a san daga ina yake, ba wanda zai kawo mana guba ba ne, ba wanda kuma za a biyo baya ba ne a ce ai mu muke ɗaure masa gindi daga nan yake.
Gaskiya ne.
Haka.
Kuma nan gaba komin tausayin da kake ji na mutum, in ka gan shi a wani hali to kar ka sake ɗaukarsa ka kai shi gidanka ba tare da mun sani ba.
Hato, ko sharafa yake ka kaji nan.
Yawwa, eh, shine magana.
Godiya muke.
Akwai hukunci.
To, mata kuma, waye ne haka wani malamin shi ne ɗaya?
San wani malami ba Aliyu dan malam ba?
Tabbas ina jin labarin shi don nima kwanan nan nake so in fara zuwa makarantar shi ɗaukan karatu.
To ai shine ya bata.
Ikon Allah. Kuma an ba da cigiyan shi a gidajen rediyo da gidan TV.
Duk an bayar. Ana ta yi.
Ai kuwa in dai haka ne akwai matsala. Tabbas in aka yi rashin babban malami kamar shi, yanda yake taimakawa a unguwan nan ta sanadiyyan shi matasa da yawa sun samu ilimi kansu ya waye. Tabbas in aka yi rashin malami kamar shi a unguwan nan gaskiya an yi babban rashi. To Allah ya kyauta. Amma ni kan tambaye ka mana,
To Allah ya sa.
ina ji ana ta maganan shi, ni fa ban san shi a fiska ba, tsoho ne ko matashi ne?
Ko ɗaya, Aliyu matashi ne. Ya gaji karatu ne a gurin mahaifinsa.
Babu shakka malam muna cikin jarrabawa. Ni a halin da ake ciki yanzu ma har na fi jin tausayin matarsa, saboda ita ce ba su daɗe tare ba. Har ba na son ganin yarinyar nan in je in ga yadda take a cikin halin ruɗanin nan baka ji yadda hankali na yake tashi ba.
Da ke dai a yi sha'ani kawai. To daga lokacin da na fahimci cewa yaron nan ba masu garkuwa da mutane ne suka kama shi ba, to sai kuma tashin hankali na yake ta ƙaruwa.
Babu wani minti ɗaya ko sakan da zai girma a cikin zuciyata ba tare da zuciyata tana da rarradin a ina yaron nan yake ba, yaya yake. Ban san cewa ya shiga raina da yawa haka ba sai da wannan al'amarin ya faru. Kina ji, kina gani, ɗalibansa da suke makarantar darama ba abin da suke sai addu'a, suna kuka suna addu'a. Zuwa yau to babu wanda zai addu'a bai samu biyan buƙata ba, sai dai ya yi ƙin haƙuri haka baro Allah ya kusa.
To, Allah ya bayyana shi. Amma malam, me yasa ka ce ba masu garkuwa da mutane ba ne?
Eh, da masu garkuwa da mutane ne zuwa yanzu da sun buƙaci kuɗin fansa. Kin ga wannan shi ya nuna cewa masu ba ne.
Yanzu malam, me kake so ka ce da mu da ni da matar yaron nan da ba mu san dalilin da sanadin batansa ba, ba mu san komai akan batan yaron nan ba?
Inda da ke da ita ba ku san komai ba a game da batansa. Haka duk wani wanda yake jikinsa ko nasaba da shi ko alaƙa da shi bai san komai ba a batansa. Sanin wannan yana hannun alimul gaibi wa shahada. Yana hannun Ar-Rahmanir Rahim. Shi ne Allah masanin abin da yake fake, masanin abin da yake bayyane, masanin abin da zai faru kafin faruwarsa, kuma masanin abin da ake ciki yanzu da wanda nan gaba za a yi. Hikimar da take ciki kuma da ni da ke da duk wanda yake duniya ba mu sani ba. Shi Allah dai shi ya bawa kansa, mu bar masa kayansa, mu dogara gare shi, mu ƙara haƙuri. Duk wanda ya haƙuri bai ci riba ba, kaɗan ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.